Saboda babban matsalar da ake samu shine dukkan wanda ya yi wannan a ƙarke in ba ya sa ba, shi wancan idan yana azzaka ko yana da wasu tsari, sai ga cewa dukkan wanda ya mai irin wani asiri sai ya dawo kansa. أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, a insha Allah cikin ikon Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka saba, yau ma mun zo da wani sirri a mai matuƙar muhimmanci ko wani bayani da muka yi nazari akan sa, kuma za mu yi bayanin sa insha Allah. Wannan bayani da muka zo da shi mun yi sa ne akan yi ma mutane asiri ko yi ma mutum asiri, hakan nan dan uwa ne ko abokin kasuwanci ne ko dai wani na daban can haka. Ta irin wayannan matsaloli na masu yawa waɗanda suna faruwa a cikin mutanenmu, kuma dole a sai an yi iya bakin ƙoƙari wajen dagewa da addu'a domin neman tsari da kariya irin bisa waɗannan matsaloli. A wannan bidiyo, kamar yadda muka masa laƙabi a farko, mun masa laƙabi da manyan illolin yi ma wani asiri, ma'ana yi ma mutum, ma'ana yi ma wani mutum asiri haka, ma'ana kuma sannan in kai wasa zai dawo kanka. To insha Allah yau za mu bayanin illolin ne da kuma gane hanyar cewa da zai iya dawo kanka, wanda yayi wannan asiri zai iya dawo kansa. Saboda haka ne dole mu yi ƙoƙarin mu kiyaye ko mu san hanyoyin da za mu bi domin yin addu'a kan abubuwan da ya kamata a ma'ana mu yi mu ma mu tsira da mutuncin mu. Babban abin da ke kawo asiri a rayuwar nan shine akwai dalilai da yawa, amma babba na farko shine nan hasada. Hasada ita ce babba abu take kawo asiri, kuma hasada tana ci kamar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin cewa ita hasada ma'ana tana cin kyawawan ayyuka ne kamar yadda ma'ana wuta take cin kirare. Haka hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani a bisa wannan. To saboda haka ya ce asiri, asirin da ya shafi domin kai ma wani cuta ko ka cutar da wani shine ya ce asiri, asiri kala kala ne, amma ya ce ga asirin da yake domin za ka yi ma wani ne domin ka cutar da shi wani dan uwanka, ko ka karya masa arzikinsa, ko da wani abu makamancin wannan. To irin wannan matsalolin su ne abin da ake kallo, kuma su za mu bayanin su da illolin su insha Allah. Da farko abin da ke kawo jifan wani, ma'ana jifan, shine hasada da bakin ciki, kamar yadda muka bayani a baya. Sai ma'ana sai ka samu mutum zai biya kuɗi masu yawa, ko ma'ana ko mutum ya sai kayan aiki masu tsada don a yi wa ɗan uwansa asiri, ko ma'ana kai ne ma mutum, ko mutum ne ma zai je da kansa ya nuna buƙatarsa akan abin da yake so a yi ma wani. To ga wannan abu ne wanda bai dace ba, a kasancewar hasara da bakin ciki za ta yi wa ko wani ɗan kasuwa ne, ko wani aure ne ya haɗa, ko dai wani abu wanda yake irin waɗannan abubuwa ne wanda ba su dace ba, wanda mutum zai je ma wani asiri na shari domin ya cutar da shi, ko ya sa ma'ana ya kasance ma'ana baya yin wani abu wanda yake zai ji daɗi a rayuwarsa da sauransu. To irin wannan matsaloli na masu yawa, kuma insha Allah za mu yi bayanin a illolin abun da kuma a matsalolin abun, domin masu yin irin wannan domin yin wani zalunci sai wurin a kiyaye, domin babu amfanin yin hakan ga baki ɗaya rayuwa. Duka abin da ga Allah ya ba wani, to baka da wata dabara, kai baka isa a ka ce za ka ƙwace ba, ko kai kuma Allah bai ci ba zai baka ba. Duk abin da Allah ya ba wani, kai ma zai iya baka. Abin da ake so shine ka dage da addu'a kuma ka dage da nema. To irin wannan matsalolin matsaloli ne masu yawa inda mutane ba sa gane wa'ancan ma'ana wancan fassarar magana da dai sauransu. To kamar yadda ma'ana a dalilan da suke kawo irin waɗannan koko suke a sa a yi wannan shine nan, abu na farko za ka samu kamar ciwon da zai zama ajalin mutum ko a illata shi, shi za ka cewa irin asirin da ake yi mutane, wani irin asirin kenan da ake yi mutane domin a illata su, kuma na ko kuma ko a ɗora mutum wata ma'ana wata wahala ta musamman wacce har rayuwansa, ƙarshen rayuwansa ba zai rawaita, za ta iya ko rashin lafiya ne, ko dai wani abu dai, ko asara ne a rayuwarsa, ko harkar kasuwanci, duk abin da yi zai lalace. To irin wayannan su ne nan matsalolin asirai waɗanda ake yi domin a hasara da bakin ciki, ko a raba mutum da garin da yake, ko kuma a tarwatsa jin daɗin shi, ko a raba shi da ma'ana dukiyar shi, ko kuma a haukata shi, ko a sami mishi ma'ana, ko a sa mishi a ma'ana baƙin jinin mutane, ma'ana baƙin jinin mutane, ma'ana a cikin lamuran sai ga cewa mutane gaba ɗaya suna kyamarsa, gaba ɗaya ba a sha'awar a zo kusa da shi, ko a yi wata mana ta arziki ta shi. Sannan a samu Ko a sa ya daina yin ciniki a kasuwa, mana a wajen kasuwancinsa. Da irin wannan matsaloli ne haka nan sai ya sa mutum ya daina ciniki, ko a hana mutum ya yi aure a rayuwarsa, a hana shi yin aure gaba ɗaya, ko a sa ma mutum ya daina samun mana samun da ya dace kamar yadda yake harkar kasuwanci ko arziki, harkokin da ya samu ya dace, duk za ka samu ana samun matsalolin waɗannan ba a samu. Ko a hana shi haihuwa, ko a hana shi samun wani abin duniya, ko wani abu da ya sa gaba ke burin zai samu, ko a hana sa, ko a jefa mishi asara. A duka abin da ya sa gaba sai ga asara tana ta shiga, ita mamaki kamar me ya faru. Duk abin da ko kasuwanci ne ko wani, sai ga asara ta shiga, ana ta mamaki abin da sauransu. Ko a sa shi da kanshi ya bar, mana ya bar hanyar samun da yake na arziki ko kasuwanci ko wani abu, ko haɗa kan mana faɗa da wani ko me mana. To me riban mutum ne yin irin waɗannan abubuwa a rayuwa? Abubuwa ne wanda ba su dace ba, wanda mutum zai je ya biya kuɗi ya yi irin waɗannan asirai domin a cutar yan uwan shi. To abu ne wanda muke muna ba da yan uwa shawara a yau ƙoƙarin dukkan abin da ga wani ya fi ƙarfin ka akai, to ka yi addu'a kai ma Allah ya baka irin sa. Ko in mutum ya zalunce ka ne, ka yi addu'a Allah ya saka maka a bisa abin da ya maka, ba wai kai ka ce za ka je ka masa irin wancan asiri domin ka cutar shi a rayuwarsa. Saboda babban matsalar da ake samu shine dukkan wanda ya yi wannan a karke, in ba isa ba, shi wancan idan yana azzakar ko yana da wasu tsari, sai ga cewa dukkan wanda ya mai irin wani asiri sai ya dawo kansa. Saboda haka ne dole ne a tashi tsaye a nemi tsari da addu'o'i da zakar da sauran, saboda dukkan mutumin da ya maka irin waɗannan matsaloli, ya maka irin wannan abubuwa, to ƙarshe zai iya koma kansa. Kaga mutum kaga babu riba a irin wannan kenan. To babu, kaga babu riba ko kaɗan a irin wannan. Ko da mana ko da mutum yayi nasara a zahiri, to ya tabbatar cewa bala'i ne ga mutum a gare shi a nan duniya da gobe lahira. Saboda za a samu wani ko da ya sihirin za a iya cewa zai iya dawo kansa, to bai dawo kan nasa ba, ya yi nasara akan ina son ya cutar da wani dan uwansa kuma ya samu nasara, to sai ga cewa abu ne nan wanda yake a zahiri ya yi nasara, to amma ya sani cewa ba nasara ba ne, saboda akwai bala'o'i wanda za su iya tunkarar sa nan duniya da kuma gobe lahira. A bala'o'i biyu ya su iya samun sa a nan duniya. Bala'i na ma'ana bala'i na farko shine bala'i na duniya. Dukkan wanda ya yi wani asiri, daga lokacin da asirin ya kama shi zai rasa kwanciyar hankali shi ma a rayuwarsa. Ma'ana kai ne ka je kai wa wani mutum asiri domin ya haukace, to ka tabbatar cewa daga lokacin da ya ga cewa ya haukace din, to wallahi tallahi shi ma kai ma da kai wannan asirin ba ka taɓa samun kwanciyar hankali ba a rayuwarsa har ka mutu. Saboda haka ka ga tashi hankali na farko kenan. So da yawa ana samun akasi ya koma kuma kan wanda ya je, ma'ana ya je yi wa wani, ma'ana wanda ya je yi ma wani asirin, abin yana kuma. Sannan a sani cewa lokacin da mutum, ma'ana lokacin da kake da buƙatar yi wa wani asiri, da kayan aikin da za a buƙata wajenka ko bayanin da za ka yi da za a yi maka, za ka ce za a samu cewa mutum zai tabbatar cewa a ya kauce hanya ko an fitar da shi daga musulunci. Saboda irin wayannan asirai, wasu asirika da yawa irin waɗannan ana haɗa baki ne da ma'ana jinsin aljanu da sauransu domin su ba da haɗin kai da gudunmawa wajen yadda za a irin wannan ayyuka a la'anta mutum ko a sa mutum wata asara. To irin wa'annan sai ga mutum sai a cewa ya bar abin da yake musulunci ko ya bar abin da yake na shari'a ne. Saboda ya samu a duka wata hulɗa da zaka haɗa da aljani ko wani ruhani, za a cewa yawancin su ana samun sai sun ba da wani umarni ko na kauce hanya ko wani abu wanda ya saba doka addinin musulunci. To ga irin wannan abu ne wanda yake matsala ne sosai. Dukan wanda ya yi wa wani asiri, komai daɗewa sai ya komo kan shi ko kan ɗan ɗansa ko ɗan da ya haifa ko kuma ɗan ɗana su ne ko jikansu ko kuma ɗan uwansa. Wannan abu ne dole zai iya faruwa irin wannan, sai ya cewa wani ya yi ma wani, ma'ana kai ma sai an yi maka ko an yi ma ɗan uwanka, ko da wancan bai da kansa ba. Idan mutum na da dafa'i mai ƙarfi ka jefe shi, to asirin kanka zai dawo kamar yadda muka faɗa ba. To dole ne yan waye ƙoƙarin a nemi dafa'i sosai. Shawarar da za mu ba shi ne a nemi dafa'i sosai mai ƙarfi a dinga amfani da shi. Dukkan wanda ya yi ma wani asiri, to duk wani laifin, ma'ana duk wani abu da ya yi maka zai kasance a ma'ana ya kuma kansa. Sana abin da shafi laifi da ya ɗauko, ma'ana da ya ɗauko ma kansa, ma'ana ka yi mutum asiri ya haukace har ya zo Allah ka faransa haka, ka duk wani laifi da kai akan, ma'ana da kai ya koma kanka. Duk wani laifi da ya yi, ma'ana shi wancan mutum da kai ma asirin ya haukace, kaga ya koma kanka. Sana abu na gaba shine nan, abu na biyu shine lahira. Bala'in da zai faru mutum shine a lahira shine mutum zai tashi cikin marasa rabo a gobe lahira. To Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wannan shine nan babban matsaloli da ake samu kuma illolin yi wa mutum asiri a ta dalilin kawai bakin ciki ko hasada. Saboda haka yan waya ƙoƙarin a nemi a sirrika na musamman wanda ya nemi kariya, saboda har yanzu akwai irin waɗannan mutane.
Kuma insha Allah za mu kawo bayanai masu yawa irin waɗannan a bidiyoyin mu na gaba insha Allah. Wannan zai zama kuma kashi na farko insha Allah. A sauran bidiyon mu na gaba za mu bayanin illoli da kuma yanayin abubuwan da suke sawa har a yi ƙoƙarin yi wa mutum asiri ko a yi mai sihiri insha Allah. Wannan shine nan abin da yake bayani a bisa wannan. Kuma yan waye ƙoƙarin a neman masana mai domin kariya da tsari akan asiri. Dukkan wanda ya maka wani asiri ko a wani asiri ne a jikinka, insha Allah a nemi magunguna sosai, a nemi tsari, domin insha Allah Allah subhanahu wataala zai kare mutum, kuma da yarda Ubangiji za a samu biyan buƙata a bisa abin da aka sa gaba insha Allah. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Kuma insha Allah duka bayanai gaba za mu kawo bayanai da suka fi irin nan yawa da yardar Ubangiji insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida. Kuma dukkan abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, dukkan abin da kuma da muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Za ku samu na nan waya domin ku kira ko ku magana ta wasu don neman ƙarin bayani ko kuwa tambaya da sauransu, 091 6902 09 15 insha Allah. Za ku iya magana ko ku kira ko kuma ku magana ta wasu insha Allah. Wannan shine bayani a bisa na Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuranmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.